أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici mai karamci, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na Hanyar Sanin Allah. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake ƙoƙarin ya riƙe hannayenmu tunkan-tunkan har izuwa ga matsayin da za mu san Allah subhanahu wa ta'ala, domin sanin Allah wajibi ne ga abin halitta, wajibi ne ga ɗan adam. Sai mutum ya san Allah zai iya san Allah, sai mutum ya san Allah zai iya jin tsoron Allah, sai mutum ya san Allah zai iya biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan mutum bai san Allah ba, ko yana cewa yana san Allah, yana jin tsoronsa, yana yi masa biyayya, kawai wannan wata magana ce da yake faɗa, amma ana yin dalla-dalla da al'amarin shi, za a ga cewa duka babu wannan a ciki. Allah kai mana tsari. To kamar yadda kuka sani, nake ta maimaitawa, malamai sun ce mafi girman hanyar da ake bi a san Allah subhanahu wa ta'ala ita ce hanyar saninsa da sunayensa da sifofinsa. Wato mutum ya san waye mahaliccinsa, yaya mahaliccinsa yake, menene ayyukan mahaliccinsa. To yayin da mutum ya san haka, ya san haƙiƙanin mahaliccinsa, to a lokacin so zai tabbatu, so na gaskiya. Haka ma tsoro da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. To a yau insha Allahu sunan da za mu tashi a kai suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Muqit. Al-Muqit. Kamar yadda kuka sani, akwai sharuɗa, wato imani da kowane suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zama imani na gaskiya ba sai mutum ya kawo sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine mutum ya imani da suna. Mutum zai yi imani da suna ne daga cikin kowane suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala idan yana da tabbas ɗin wannan suna ya zo a cikin Alƙur'ani ko ya zo a hadithi ingantacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin wuri biyu ne kaɗai za a iya samun sunan Allah ko sifarsa, babu na uku. Wuri na farko Alƙur'ani, wannan kuma magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi yake ambatar kansa da sunan da yake so ya ambaci kansa da shi, ko ya siffanta kansa da siffar da yake so ya siffanta kansa da ita. Wuri na biyu kuma shine maganar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci mahaliccinsa da wani suna ko ya siffanta shi da wata siffa, to wannan ma Allah subhanahu wa ta'ala daga gare shi ne, domin Annabi alaihi salatu wassalam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka wuri biyu ake iya samun sunan Allah da siffar Allah subhanahu wa ta'ala, babu na uku. Ba a ijtihadi akan sunan Allah ko siffarsa. To wannan suna ya tabbata a cikin Alƙur'ani, kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ambaci kansa da wannan suna a cikin Suratin Nisa aya ta 85, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqitan.
Al-Muqit sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sharaɗi na farko. Mu tafi ga na biyu, shine wajibi mutum ya imani da ma'anar sunan. Domin in ba mutumin da yake jin larabci ba, kuma ko mutumin da yake jin larabci, wajibi sai ya bi mai malamai suka fassara, mai malamai suka ce, me suka ɗauko game da ma'anar sunan. To bayan mutum ya san sunan, ya yarda cewar suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala tunda ya bayyana Alƙur'ani ko ya bayyana a hadithin Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma mutum sai ya imani da ma'anar sunan, ma'anar da take kunshe da wannan suna. Kun ga kenan mataki na biyu, rukuni na biyu kenan. To sunan Allah Al-Muqit, malamai sun yi saɓani game da ma'anar shi, wato sun ba shi ma'anoni irin daban-daban. Yana ɗauke da ma'anar Al-Qadir, wato mai cikakken iko. Wasu kuma yana ɗauke da ma'anar Al-Hafiz, shine wanda muka yi shi shiri na baya. Yana ɗauke da ma'anar mai kiyayewa kenan. Yana mai ɗauke da ma'anar Ash-Shahid, wato wanda dukkanin kai kawo da al'amuran bayansa yana mai shaidawa, shine mai shaida duk wani sha'ani da lamari na bayansa, yana kallon duk abin da muke yi. Kuma yana ɗauke da ma'anar wanda yake tsayayye akan komai da tadbir da jujjuya al'amura. Sannan kuma Al-Muqit kalma ce da aka ciro ta daga Al-Qut, ma'ana mai ciyarwa. To idan muka ɗauki kalmar mai ciyarwa Al-Muqit, za mu ga cewa duk waɗannan abubuwan da malamai suka faɗa suna ƙarƙashin wannan ma'anar Al-Muqit, mai ciyarwa. Al-Muqit an ciro ta daga kalma ta Al-Qut. Al-Qut shine abin da malamai suka ce gwargwadon abin da zai kiyaye ɗan adam, wato rayuwarsa kenan, da wani ma ɗan adam, wato dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka fahimci wannan kalmar mai kiyayewa, abin da zai kiyaye, wato abin da sai da shi ababen halitta za su rayu. To Allah subhanahu wa ta'ala Al-Muqit, mai ciyarwa, shine wanda yake ƙaddara buƙatun abin halittarsa da iliminsa ga waɗannan ababen halittar. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ƙage halittarsa, saboda haka shi ne mafi sani game da su. Bar na ba mu ɗan misali kaɗan saboda mu fahimta. Wato duk mutumin da ya ƙirƙira abu a cikin wato bayan Allah mutane kenan, duk mutumin da ya ƙirƙiri wani abu, za ka ga cewar ya san menene za a yi wa wannan abin ya yi aiki, wace kuma hanya za a biyo idan kuma aka kuskure wannan hanyar ya ƙi yin aiki. Kamar misali, mu ɗauki wayar da muke amfani da ita. Mun san cewa lokacin da aka ƙirƙiri waya, yana daga cikin abin da aka sa mata wanda har idan ba wannan abu, ko kuma har idan ba a ciyar da wannan abu, to waya ba za ta yi amfani ba. Menene shi? Batirin waya. Za mu ga cewa duk yanda waya ta kai da tsada, duk yanda waya ta kai da kyau, duk yanda waya ta kai da inganci, har idan ba a caja ta ba, to da zarar cajin ta ya ƙare, in ba a caja ta ba, ba za ta yi aiki ba. Me yasa haka? Saboda ƙirƙirarta da aka yi ta haka aka ƙirƙire ta, saboda sanin cewar wannan batir shine abin da zai kare rayuwarta ta ci gaba da aiki. To idan mun fahimci wannan, shine abin da za mu fahimci cewar Allah Al-Muqit, mai ciyarwa kenan, shine wanda ya ƙaddara buƙatun ababen halittarsa da iliminsa na yadda ya halicce su.
Bayan wannan kuma sannan ya kai buƙatun gare su, saboda me? Don ya ciyar da su abin da suke buƙata kuma ya kare rayuwarsu. Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayi, ya ƙaddara buƙatunsu, ya halitta musu abin da suke buƙata, sannan kuma shi ne wanda yake kimsa musu su buƙaci abin, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya arzurta su da abin da suke buƙata, sannan ya kare rayuwarsu da shi. To kun gani idan muka ɗauki sunan Allah Al-Muqit mai ciyarwa, da abin da malamai suka fassara Al-Qadir mai cikakken iko, kun ga iko ya fito a ƙarƙashin wannan suna. Sannan Al-Hafiz mai kiyayewa, kiyayewa ta fito a ƙarƙashin wannan suna. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai ciyar da bayansa, mai kare rayuwarsu ta hanyar abubuwan da za su ci su rayu, kuma shi ne ya ƙaddara buƙatunsu. Ta rukuni na uku, wato sharaɗi na sai mutum ya kawo su zai sannan imaninsa zai zama na gaskiya. Rukuni na uku shine mutum ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa, tasirantuwar sunan da siffar a ban ƙasa. Al-Muqit mai ciyarwa sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma siffarsa ce sifa fi'aliya. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya siffantu da ciyar da bayansa subhanahu. To tasirantuwar wannan suna da sifar a ban ƙasa a bayyane yake ga dukkanin wanda zai iya hange ya tunani, ba wai abu ne ɓoyayye ba. Na farko za mu tambayi kanmu, wane ne yake saukan mana da ruwan sama, wanda mun san shi ne sababi na fitowar shuka, shi ne sababi na kiyaye rayuwar bayi, wato mutane ne da kuma sauran ababen halitta. Wa yake sauko da shi? Mu musulmai ne, mun san cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ke sako da shi, shi ne asalin ne hanyar da za mu samu abinci. Da haka tasirantuwar wannan suna na Allah Al-Muqit mai ciyarwa da sifarsa ta ciyarwa, kun ga wannan gashi nan a gaban mu tas, babu maganar wani shakku a kansa. Sannan bayan wannan, wane ne idan an yi ruwan an yi shukar yake fito da ita? Mun san cewar Allah ne subhanahu wa ta'ala Al-Muqit. Sannan wane ne yake halittar kayan marmari, kayan lambu, khudruwat, vegetables? Mun san cewar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Dube su, mukhtalifun alwanuha, kala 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 kala. Wani abu ma mutum bai taɓa ganin sa ba, wani abu ma mutum bai san sunan shi ba, sai yayi sacin sacin tukunna zai san cewar menene sunan wannan abu. Subhanallah. Kuma kusan abin da yake faruwa kusan kowace ƙasa da irin nau'in kayan marmarinsu da kayan ganyayyakinsu, kayan lambunsu. Subhanallah. Ko da a ce suna tarayya da suna, za a ga akwai bambanci. Sannan bayan haka, waye yake kimsa sha'awar cin waɗannan kayan marmari, abinciccika, kayayyakin lambu? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne. Sannan bayan ya kimsa wa bayi kuma su yi sha'awar ci, suna buƙatar, subhanallahi, sai kuma ya arzurta su da shi, gashi nan baja-baja. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda ya halitta muku abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya. Duk wani abin da muka gani na amfani a ban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ne saboda mu. To bayan mutum ya ci, Subhanallahi, ya ji daɗinsu a harshensa. Sannan kuma akwai sirrika masu yawa a cikinsu. Daga cikin sirrukan, bayan sun zama cewar sun riƙe rayuwar mutum, sun kiyaye ta, kamar yadda ake wa batir caji, batirin waya, haka shi ma mutum yake mai amfanuwa da abinci. Idan ya ci abinci, tamkar ya yi wa kansa caji ne. To bayan cin abincin kuma akwai sirrukan da yake cikin abincin da ya ci, har inda ya bi a ƙa'idar cin. Akwai mai nau'ika abinciccika, abin da za su sa mutum lafiya, su sa shi ƙarfi, su sa shi kuzari, abubuwa daban-daban, su kyautata kamanninsa. Da haka za mu ga duk waɗanda suke bin ƙa'idar abinci, za mu ga suna fin waɗanda ba sa bin ƙa'ida kyan kama da kyan jiki da kyan fuska. Idan muka lura, Allah subhanahu wata'ala kowa kyakkyawa ya halicce shi. Dubi yadda muke muna jarirai, amma yanayin cima da yanayin kulawa da take irin ma'ana take kasancewa a rayuwarmu shine ke canja halittun mutane, sai su tashi kuma wani iri daban-daban. Za mu ga duk irin kamar misali, tabbas akwai wasu sun fi wasu kyau, amma duk munin mutum idan ya tashi a inda ake cin abu mai kyau, ake shan abu mai kyau, ake kwanciya, ake kare lafiya, za mu ga cewar yanayin shi, munin shi baya fitowa. To abinciccika sun ɗauki waɗannan sirrika. Bayan gina jiki, za mu ga cewar kuma lafiya daban-daban, fa'idojinsu ga jiki, fa'idojinsu idan da mutum zai yi karatu akan tsirrai, zai tabbatar da cewar subhanallahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wato yana sane ya kafirce masa, saboda alkhairan Allah ba sa ɓuya. Idan mutum kaɗai akan tsirrai zai bincike, zai sha mamaki, zai sha mamaki ya tabbatar da cewar duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala yana sane kafirce masa, kangara ce kawai da girman kai. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce a butulce masa, a kafirce masa. Kowane tsirrai idan ana faɗa tsirrai, tsiri guda ɗaya, idan tsiro ɗaya aka ɗauke shi aka riƙa faɗar fa'ida, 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 kuma mutum idan ya gwada zai samu wannan fa'ida. To duka wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, bai halicce shi haka kawai ba. Za mu ga cewar akwai fa'ida shi, akwai hikimar da yasa aka yi su, musamman abubuwan da abinci ne ga ababen halitta. Akwai abin da ba abinci ba ne, su kuma akwai hikimar da yasa aka yi su waɗannan tsirran. To wannan shine kaɗan daga cikin tasirantuwar wannan suna da sifar aban ƙasa na Allah al-Muqit. To sai mu tafi ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na faɗa mana yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su. Roƙo ana nufin mu yi ibada da su, wato ta neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu roƙe shi duk abin da muke so, abin da ya danganci buƙatunmu da wannan suna. Don haka ibada da wannan suna ita ce take nuna mutum ya yi imani da shi. Daga cikin alamun imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya ɗauke su ya riƙa ibada da su. Suna Allah al-Muqit, alamun imani da shi shine na farko son Allah subhanahu wa ta'ala, so na haƙiƙa, soyayyar da za ta samar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da yin abu dan shi, wato duk mutum abin da zai yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan ibada, sannan kuma da ibadar dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai wajen neman arziki da neman abubuwa na amfani da kariya daga sharri, da shi kaɗai za mu dogara. Shi ne wanda zai ba mu arziki, shi ne wanda zai amfanar da mu abin da muke so na amfanu, shi.
Shine wanda zai kare mu daga sharruka shi shi kaɗai, domin shi yake mallakar komai, ba wanda yake tarayya da shi a haka. Da haka a lokacin da mutum yake neman arziki, tunda yanzu ɗabi'ar mutane ita ce neman kuɗinsu ya fiye musu komai. Wannan shine musibar da musulmai suke ciki, mafiya yawansu, ba duka ba. Idan mutum ya sa gaba akan neman kuɗi, to wai ka ce masa ƙala Allahu, wai ka ce masa ƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi baka isa ba. Idan ya saka ƙafa zai nemi kuɗi, mafiya yawan mutane waɗanda suke kiran kansu musulmai ba za su ji wannan kalmomin ba. Sai ka ce Allah ya ce, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ta faɗa, ba zai ji ba. To wannan yana nuna ba da Allah ya dogara ba, da dabararsa ya dogara da wayansa. Da haka ba maganin ka masa maganin shari'a, shi kawai zai ta fici fici, struggling zai ta yi har sai ya samu abin da yake so. Saboda haka kakka dakatar da shi ka ce masa ga halal ga haram, kakka dakatar da shi. Kakka dakatar da shi ka ce ga abin da ya kamata ya yi, Allah yana da haƙƙi a cikin kasuwancinsa, a baya su. Shari'ar Allah tana da haƙƙi a cikin kasuwancinsa, a baya su, karɓi da shi. Ya tafi straight kawai neman kuɗi yake. To wannan yana nuna cewar mutum bai dogara da Allah subhanahu wata'ala ba. Ko da yana cewa dogara da shi, magana ce ta baki, ko kuma idan ya dogara da shi to ya haɗa da kuma dabararsa da ƙarfinsa, wannan kuma shirka ne, ba zai yi ba. Saboda haka neman amfanu ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Idan mutum ya dogara da Allah subhanahu wata'ala wajen neman arzikinsa, wato ya tabbatar da cewar ba wanda ya isa ya bashi sai Allah, shine raziq, shine almuqit. To wannan kuma dogaran baya hana mutum ya riko da sababi. Menene sababi? Kamar mutum yana son arziki, ya dogara da cewar Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da arziki. Yana son ilimi, ya dogara da cewar Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da ilimi, ba shi da abokin tarayya wajen wannan bayarwar. To sai kuma ya riko da sababi. Menene sababi? Sai ya tafi ya nemi hanyar halal da sana'ar halal na neman wannan arziki na kuɗi. Idan kuma ilimi ne, arziki na ilimi ne, sai ya tafi hanyar da ake neman ilimi idan yana son arziki na ilimi kenan. To wannan riko da sababi shine riko da sababi. Kuma idan mutum ya riko da sababi, ma'ana ya bi hanya ta halal yana neman kuɗinsa, ko ya bi hanyar da zai nemi ilimi, ya je gurin waɗanda ya tabbatar da cewar ba za su karkatar da shi ba, insha Allahu abin da za su koyar da shi shine abin da zai kusanci Allah subhanahu wata'ala. Idan ma wani ilimi ne wanda bai shafi ilimin addini ba, to ya tabbatar da cewar ya je waɗanda da gaske za su koya masa shi, kawai dai fatan sa ya koyi wannan, shi ya san inda zai saka iliminsa. To wannan hanyoyi da mutum ya bi, kada ya zama cewar kuma ya ta'allaka da su, ya mai da su ai na gama, ga hanyar da na bi ta neman halal, arziki na gama, saboda haka ya ta'allaka da wannan hanya. Ba haka ake nufi ba. Wato subhanallah, ya zama cewar wanda ya ta'allaka da shi shine Allah subhanahu wataala, shine mai sarrafa komai, shine mai ikon komai. Amma wannan ya bi hanya ne kawai, sababi. In ba dan sababi halal ne, ja'iz ne, abin umarni ne a shari'a ba, to da mutum ma kawai zai bashi ya zaman shi, ko mai ɗinsa zai zo masa. Amma a'a, shari'ar mu abin da ta koyar da mu shine mu tashi mu riƙi sababi, mu dogara da Allah, mu ta'allaka da Allah, cewar sababin mu bai isa ba. Wato duk yanda muka kai da kasuwanci, wallahi ba wannan kasuwancin ba ne, Allah subhanahu wata'ala shine yake aiko da wannan abin da muke ganin muna samu.
Ba wai kasuwanci ba ne, ba zafin nema ba ne. Haka idan muka gama a ofis, kada mu ce ko da za a taka shari'ar Allah, ko da za a saba wa Allah, ko da za a yi abin da Allah subhanahu ta'ala zai yi fushi, ba za mu ce uffin ba, ba za mu iya tasirantuwa ba, ba za mu iya hanawa ba. A cikin hikima ba za mu iya hanawa ba, saboda me? Kada mu yi asarar ofis ɗinmu. To mun ta'allaka da ofis kenan. Ba mu kuma ka kawo kanmu wannan ofis ba, ba mu muka kawo kanmu ciki ba. Iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu in Allah ya so sai raba ka da ofis har duniya ta ƙare. Mutum ya yi biyu babu kenan. Haka qualification, lokacin da mutum yake neman qualification, duk abin da ya ga dama ya yi, ya shuri da shari'ar Allah, ya shuri da masu wa'azi, ya shuri da abin da aka faɗa masa, har kawai ya rufe idansa abin da yake nema qualification. Ya ta'allaka da cewar shi ne rayuwa. Akwai gidaje masu yawa a cikin gidajen musulmai wanda suka dogara da cewa qualification ɗinsu shine rayuwarsu, sun ta'allaka da wannan, ba kuma haka ba ne. Yanzu a jiya jiyan nan na ji wata baiwar Allah wacce ta yi ijtihadi wajen neman qualifications ɗin boko, ta samu daki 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 daki, bata kai ma ga aure ba, daki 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 qualifications ta samu. Hai, amma me, jiya subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarta. Me za a yi da su to? Saboda haka kai ɗan adam, kai akwai abin da kake plan, mahaliccinka kuma already ya yi planning ɗin shi already, kuma nasa ne gaskiya. Saboda haka duk mutumin da suka ta'allaka da wani abu shine me, shine zai riƙe musu rayuwa, wannan suna cikin hatsari a imaninsu. Yanda ake shine a dogara da Allah. Allah subhanahu ta'ala shi ya halicce mu, shi ya halitta arzikin mu gaba ɗaya, hatta abin da zaka ruwa da zaka sha ɗigo ya shiga cikin maƙogwaronka, wallahi al'azima an riga an rubuta kowa daga cikin mu. Iya adadin da za mu kurɓi ruwa ya sauka a maƙogwaronmu ya sauka, an riga an rubuta mana. Komai an gama. Me za ka wahalar da kanka? Mutum ya zo ya zama abin tausayi, mutum ya zo ya zama abin tausayi. Komai an gama, yaushe mutum zai ɓata lokacin shi? Saboda haka mutum ya dogara da wani abu, wato keken yana mutum ya dogara kaman keken bera, hau kan keken bera kenan. Komai an gama, kawai Allah subhanahu ta'ala ya yi wani tsari ne wanda mutum zai bi ya samu wannan wanda aka rubuta, a samu abin da aka rubuta mishi. To saboda haka da farko sai mutum ya dogara da Allah akan cewar komai nasa ne, komai mulkinsa ne, komai arzikinsa ne. Amma tun da shari'arsa ta nuna maka ka bi sababi, sai bi sababi. Yana mai ƙudircewa, wato mutumin da ya bi sababi yana mai ƙudirce cewar sababi bai isa ba, wallahi wallahi bai isa ba. Da haka kasuwanci bai isa ba, ofis ɗin mutum bai isa ba, ba shi ne yake kawo masa ainihin abincin ba, a'a sababi ne. Saboda haka idan Allah ya riƙe abincin, wallahi sai dai ta zaman ofis har ya gaji ya bar ofis ɗin. Ba shi kenan sai a ɗauke salari ba, ya ta zaman ofis ɗin. Ba maganan qualification ba ne, a'a bai isa ba. Sai mutum ya samu qualification daban-daban daban-daban, amma ba shi da aiki. Ba gashi nan muna gani ba, ba gashi nan muna gani ba. Mutum ya first degree, second degree, third degree, duka yana zaune. In ma samu aikin me bai masa maganin talauci ba, wahala ce tsaba. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya ta'allaka da wani abu na sababi. A'a, sababi bai isa ba, amma na bi shi ne ina mai dogaro da Allah subhanahu wata'ala, shi ne zai mai buɗe min hanyoyin alkhairi ta wannan sababi da na bi. Khalas. Domin Allah subhanahu wata'ala shine mahalicin sababai fa, shine mahalicin sababai, shine kuma wanda yake sabbaba su. Haka kada mutum ya ɓata lokacinsa, wallahi ya kwantar da hankalinsa.
To idan mutum yake ya ma'ana ya ɗora akan haka, mutum ya kafa akan wannan, to sai ya haifar masa da nutsuwa a cikin zuciyarsa da yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta masa. Ba zai taɓa jin tsoro akan wani al'amarin wai arziki, wai sai ya yi gaggawar ya samu qualification, wai sai ya yi gaggawar kasuwanci, wai sai yi abinsa daki-daki. Ba ana shi kuma himma ba, ya himma. In sana'a 10 zai yi, ba a hana shi ba. Idan qualification zai dinga zai riƙa nema tun daga secondary level har zuwa third degree, ba a hana shi ba. Amma ya sani wannan ba menene sababi ne, sai Allah ya yarda tukunna wannan sababi zai yi tasiri. Na daga cikin ibadar da mutum zai da wannan suna na nuna ya yi imani da shi shine ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai a cikin neman arzikinsa da abincinsa. Wato masu cewa neman abinci, neman abinci, ai neman abinci na ne, wasu masu suna faɗa da kunne na, baki da baki ina ji ana to a neman abinci ko menene magana a ce wani haramun, a ce wani menene. Ma'ana ba za ka sa shi ya ba Allah ba, shi neman abincin shi yake. Sun ɗauka neman abincin shi ke shine ibada ita karan kanta wadda ta shafi maka yin duk wani abu, saboda katutu na jahiltar Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala wajen neman abincinsa, neman arzikinsa, a wurinsa arziki yake, shi ne mai ciyarwa, shi ne almuqit, musamman kuma abincin zuciya. Mutane yawancinmu mun fi fafutuka akan abincin jiki, mu ci mu ƙoshi, a bawa harshe abin da yake so, ɗanɗanon da yake so, ba ma lura da ma menene mai lafiya. To shi ku abincin zuciya shine imani, shine yaqini, shine ikhlasi da sauran ayyuka na zuciya. Idan mutum ya sami imani, ya sami yaqini, ya sami ikhlasi da sauran ayyuka na zuciya, to ko da ya rasa abinci na jiki, wala ba zai cutar da shi ba, ba zai tasiri ba, ba zai cutar da shi ba. To sai kuma mutum zai yi addu'a ya tawassuli da wannan suna na Allah al-Muqit, wato Allah subhanahu ta'ala ya arzuta shi da abincin zuciya, ya arzuta shi kuma da abincin da jikinsa yake buƙata. To sai mu tafi ga suna na gaba, sunan Allah al-Qayyum. Al-Qayyum sunan Allah ne subhanahu ta'ala. Da haka rukunai guda uku wanda suke sharaɗai ne na imani da sunan Allah, ga su zan jero su. Na farko, mutum ya imani da sunan Allah al-Qayyum ya zo a cikin suratul Baqara, ma'ana ba guri ɗaya zo ba, ya zo dai a cikin suratul Baqara aya ta 155, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-Qayyum sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya tabbata a cikin Alqur'ani, ya tabbata a hadisan Annabi alaihi salatu wasallam ingantattu. Al-Qayyum sananne ne a bakunan musulmai. To sai rukuni na biyu, imani da ma'anar sunan Allah Al-Qayyum. A harshen Hausa idan za a fassara Al-Qayyum, ana fassara shi da cewar Al-Qayyum tsayayye da zatinsa, tsayayye da zatinsa. Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qayyum kenan. Abinda ake nufi wato Allah subhanahu wa ta'ala, wato Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya tsaya da kansa, baya buƙatar kowa, wato baya buƙatuwa ga kowa, ya tsaya da kansa, kuma komai ya tsaya ne da shi. Wato subhanallah, komai ya tsaya da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wato kowa da komai ya tsaya ne saboda tsayuwar Allah subhanahu wa ta'ala a kansa, amma ba dan tsayuwar Allah subhanahu wa ta'ala a kan bayinsa ba, da ba za su tsayu ba. Amma shi fa, shi da kansa ya tsaya, Bai da buƙatuwa zuwa ga kowa, kowa mai buƙata ne a gare shi subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana tsaye akan al'amarin bayansa, amma shi ne wanda ya tsaya da karan kansa. Sannan daga cikin ma'ana alƙayyum shi ne wanda yake dawwamamme, dawwamamme baya gushewa. Daga cikin cikarsa na kasancewarsa dawwamamme baya gushewa shine sifarsa da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa da kansa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wannan cikakkiyar sifarsa ce wadda take nuna mana cewar shi dawwamamme ne, saboda dawwamarsa gyangyaɗi baya ɗaukansa, ballantana bacci kuma. Ƙa'imun, ƙa'imun haka yake a tsaye yana kulawa da dukkanin al'amarin bayansa. Subhana rabbi. Sai mu tafi ga rukuni na uku, imani bima ya ta'allaqu min sifa wa atharuha fil kawn. Wato sifar take da alaka da wannan sunan da kuma tasirantuwar sifar da sunan a ban ƙasa. To sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-Qayyum, idan muka duba tasirantuwarsa da sifarsa ta tsayawarsa ga lamarin bayinsa, idan muka duba abu ne wanda ko ido a rufe yake zai tabbatar da haka. Allah subhanahu wa ta'ala a tsaye yake da sha'anin juya al'amarin dare da rana. Muna dai gani kowannen mutum da ya zo duniya ya buɗe ido ya wayo bai taɓa ganin cewar ya zama cewar lokacin da dare yake zuwa ko lokacin da rana take fitowa an kuskure ba, ya kuskure lokacin, a'a babu. Ba mu taɓa wayar gari akan cewar rana ba ta fito ba, sai kuma lokacin dare ya zama na cewa sai muka ga kawai shikenan lokacin dare sai kuma rana ta fito, ko kuma dai akasin abu makamancin wannan, ba mu taɓa gani ba. Kun ga kenan wannan me tasirantuwar wannan sunan ne alqayyum da sifar Allah ta tsayawarsa ga al'amarin bayinsa a ban ƙasa. Dare kullum dare ne, rana kullum rana ce, abubuwan da suke faruwa a cikin ta ga suna, abubuwan da suke faruwa cikin dare gashi nan. Wane ne yake tsaye akan wannan al'amari? Huwal qayyum. Sannan bayan wannan idan muka duba rayuwar ɗan adam, duba mu ga numfashi da muke shaƙa muke fitarwa, duba mu gani mu nawa ne a ban ƙasa, waye san adadinmu? Bayan mu mutane sai kuma waɗanne halitta. Duba mu ga irin halittun Allah subhanahu ta'ala, duba mu ga yadda suke kaiwa da kawowa da numfashi. Wa yake tsaye akan al'amarin numfashinsu? Alqayyum. Duba mu ga aikin da gaɓaɓen jikinmu suke yi. Waɗanda suka karanci anatomy, physiology, da gaɓar da aikin gaɓar, waɗanda suka karanci wannan, idan za a zauna a yi magana akan kowace gaɓa ta ɗan adam da aikin da take yi for second, within second ɗaya aikin da take yi, to duba mu gani, sai mutum ya zauna ya kasa magana. Ba kuma ƙarya ake yi ba, abu ne wanda binciken ilimi ya binciko kuma hakan yake. Gashi abin da yake faruwa, kowane ɗan adam yana da wannan gaba, haka kuma take tafiyar da wannan aikin da tsayawarwa da tsayawar qayyumus samawati wal ard. Duba mu gani, kowace gaba daga ciki, ƙarama da babba, kowace aikinta daban, abubuwan da ta ƙunsa daban, halittun da suke tattare da ita daban. To mu duba mu ga kuma harakat, movement ɗinmu daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Wa yake tsaye akan sha'aninmu, yake kare mu? Allah alqayyum.
Dubi mu gani al'amari na baccinmu, al'amarin bacci, dubi mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala, dubi mu ga yadda muke yin bacci. Wannan abin a saite, idan mutum ya ga cewar abu ya tafi ba a saite ba, ya karkace, to Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna wata ƙudura ce tasa ta musamman. Amma za mu ga dukkanin al'amarin bayi yadda yake tafiya, mu duba mu gani nazari akan yanayin tafiyar da tsayawa akan al'amarin baccinmu, mu tunani abubuwan da suke faruwa akan me kasuwancinmu. Ku ga tsayawar Allah subhanahu wata'ala, sai ka je kasuwa, ka shiga kasuwa, layi guda duka iri iri abubuwa abu ɗaya suke saidawa, har ma a kira layin da masu kaza. Amma sai ka ga saboda tsayawar Allah subhanahu wata'ala kowanne ya shirya abin da zai bashi. Ba za a ce saboda wancan wancan ya kasa samun ciniki ba, ba za a ce saboda wannan wancan ya kasa samun ciniki ba. Aikin waye? Aikin alqayyum ne. To haka Allah subhanahu wata'ala yake tsaye akan sha'ani da lamuran bayinsa, wato bayinsa sandararru kamar irin su duwatsu da ni duka yana tsaye akan al'amuran su. Duba mu ga dutse a kafe shekara da shekaru, zamani da zamani, yana nan. Allah yana tsaye akan al'amarin mai kare shi, wato da daskararru da kuma masu motsi. Allah subhanahu ta'ala duk shi yake kula da su, da fajirai wato masaɓa da masu biyayya a gare shi, duka Allah subhanahu wata'ala yana tsaye akan al'amarinsu. Sannan da kuma tsayawarsa akan masoyansa. Wato mu duba mu ga tsayuwar Allah subhanahu wata'ala akan sha'anin masoyansa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so bawansa da shiriya, za mu ga cewar ko yana tsakiyar batattu, wallahi sai ya fitar da shi, kuma ya kare shi da wannan shiryar har ya kai matsayin da zai kai ya tsirar da shi. To shine alqayyum. To sai mu je ga faɗin Allah subhanahu wata'ala, a'udhu billahi minash shaitanir fad'uhu biha. Wato ibada da mutum zai yi da wannan suna, ibada ta neman kusanci wurin Allah subhanahu wata'ala da kuma ta roƙansa abinda mutum yake so. Shine kuma ibada ta neman kusanci ita ce take nuna alamun mutum ya yi imani da wannan suna. Daga cikin ibadun san Allah subhanahu wata'ala da girmama shi da martaba shi da duk wani abin da ya shafe shi. In ka girmama abin da ya shafi Allah, ka girmama Allah subhanahu wata'ala. In ka martaba abin da ya shafi Allah, ka girmama Allah subhanahu wata'ala. Saboda me za mu so shi? Saboda shi ne a tsaye akan al'amarinmu, wajibinmu mu so shi. Sannan ibada ta gaba, mutum ya bar dabara da ƙarfi babu su, ya tabbatar da buƙatuwarsa da faƙircinsa, cikakken faƙirci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ya tabbatar da cewar ba shi da tsimi, ba shi da dabara, ba shi da komai. Alƙayyum shi ne komansa. Ibada ta gaba, mutum ya zama ya tsarkake niyoyinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai neman taimakon Allah, yana mai neman agajin Allah shi shi kaɗai, yana mai riƙo da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yanke duk wata alaƙa tsakaninsa da abin halitta ad-da'if, abin halitta raunananne, raunananne, ya yanke alaƙa da shi. Ma'ana wai mutum ya ta'allaka da wani abin halitta, shine zai maka kaza, shine zai maka kaza, ya billah, ya yanke wannan alaƙar. Duk wani wanda ka ta'allaka da shi dai ba Allah ba, shi ma mabukaci ne ga Allah. Sai da me zaka bata hankalinka da lokaci, wasting time? Mutum ya tafi sa ga mahalicci mana, alghani alqayyum. Ibada ta gaba ita ce tsoro, tsoron Allah subhanahu wata'ala da kulawa da shi, domin yana tsaye akan kowane rai. Huwa qa'imun ala kulli nafsi, kowane rai Allah yana tsaye akan al'amarinsa, shi ke jibinta kuma al'amarin saboda shi ya halitta.
Shi ke kare dukkanin ayyuka, yana kiyaye dukkanin ayyuka. Kowane motsi na ɗan adam yana sani, yana kiyaye da shi, magana yana kiyaye da ita, kowane aiki yana kiyaye da shi, ba abin da yake ɓoye masa. To wannan zai sa mutum mai ji tsoron alƙayyu. To sai kuma addu'a da wannan suna, wato alhayyul qayyum. Alqayyum suna ne na Allah subhanahu wata'ala, wanda alhayyu alqayyum suna da matuƙar tasiri waɗannan sunaye. Ba mu zo alhayyu ba, muna nan gaba za mu zo. Alqayyum, alhayyu, alqayyum suna da matuƙar tasiri wajen amsa addu'a da kuma yayi damuwa. Za mu ga cewar hadisi ya zo na Tirmidhi wanda Albani ya inganta daga wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi shahararriya ta tafi da baƙin ciki sannan kuma da biyan buƙatu, yana ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Yana cewa ya hayyu ya qayyum. Sunayen Allah ne subhanahu wata'ala manya-manya wanda suna da tasiri na musamman wajen amsa addu'a da tafi da bakin ciki. Saboda haka idan mutum zai roƙo ga fili ga mai doki, to shine mu dan musulmi faɗan gata, amma in ya san me musuluncin sai ke ciki. Musulmi da haka baya cewa ya shiga uku. Kar mutum ya kuskura, wannan muguwar kalma ce wadda zai jawo kansa fushin Allah. Musulmi baya cewa ya shiga uku saboda shi ɗan gata ne, duk gwaiwayen da ya yi mafitarsa ce, sai dai bai santa. Sai mu tafi ga sunan Allah subhanahu wata'ala na gaba, Alkafi. Allahu akbar. Rukuni na farko shine imani da wannan suna. Wato rukunan da mutum zai kawo uku suke nuna ya yi imani na gaskiya da suna. In ko bai kawo su ba ko ya bai kawo ɗaya daga cikinsu ba, imaninsa bai ci gaba da suna. Sunan Allah Alkafi ya zo a cikin Alƙur'ani cikin sautin Zumar aya ta 36, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alaysa Allahu bikafin abda. To don haka imani da shi wajibi ne. Na biyu, imani da ma'anar suna. Idan aka ce Alkafi a cikin harshen Hausa shine mai isarwa, wato mai isarwa bayansa. Kun ji gata ko? Mai isarwa, ma'ana mai isarwa bayansa. To isarwa Allah subhanahu wa ta'ala abinda ake nufi shine wato isarwa Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin bayinsa. Dukkanin bayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ya isar musu. Wato ya isar musu ta ɓangaren nauyin arzurta su, ta ɓangaren ɗaukan nauyin arzurta su, ta ɓangaren ɗaukan nauyin juya al'amuransu, ta ɓangaren gyara sha'aninsu, lamarurrukansu. Wannan dukkanin bayi Allah subhanahu wa ta'ala ya isar musu ta wannan isarwa. Sannan akwai kuma isarwarsa ga masoyansa waɗanda suka yi imani da shi suke kiyaye dokokinsa, muminai kenan, Allah ka samu cikinsu. Su kuma irin isarwar da yake musu yana wato rainansu, ya nemi musu muwafaka, yana taimakonsu, ya nemi musu lutufi, yana tausasa musu kenan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. Allah ka sa muna daga ciki. To rukuni na uku shine imani da sifar da take da alaka da wannan suna, wa tharuha fil kawn. To idan muka duba muna so mu ga suna Allah subhanahu wa ta'ala Alkafi sunansa ne kuma sifarsa ce. Sifar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sifantu da sifa ta isarwa bayansa. To idan muka duba wato Ban tasirantuwar sifar Allah subhanahu wa ta'ala ta isarwa bayinsa, za mu ga cewar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya isarwa bayinsa wajen biya musu buƙatu. Mu duba mu gani fa. Yanzu mu duba mu ga ko a lokacin me a masallaci, za mu ga kowa yana addu'a subhana rabbi, kowa kuma kusan abin da yake nema daban ne, ko da a cikin buƙatarsa sun yi musharaka da wani, za mu ga kowa daban ne. Wa ke biyan buƙatar? Kun ga kenan alkafi subhanallah, tasirantuwar sunan Allah da siffarsa a ban ƙasa. Duba mu ga yanda ya isar, wancan yana da buƙata, wancan yana da buƙata, wancan yana da buƙata, bila adad. Allah subhanahu wata'ala ya isar musu, ya ba wa kowa abin da ya dace da shi. Sannan wajen yadda Allah subhanahu wata'ala ke yayi bakin ciki da kuma yake kare bayi daga sharri, wannan isarwa Allah ce. Allah ya isarwa bayi, ya ɗage musu bakin ciki, ya yaye musu bakin ciki. Mi tunani, idan ba dan rahama ta Allah da kifayarsa ba ga bayi, idan Allah ya bar mutum da wani bakin ciki guda ɗaya a cikin rayuwarsa, bai yaye masa shi ba, ce da shi zai rayu, mai tunanin ya mutum zai yi? Duba fa, bakin ciki for second sai mutum ya rasa yadda zai yi da shi, a kai shi 4 minutes, for 5 minutes, for hour, for one day, sai mutum ya rasa yadda zai yi da shi. Mutum yana cikin walwalarsa, wani abu zai faɗo masa na ɓacin rai, amma sai ya ga kamar bai taɓa farin ciki ba. To yanzu a ce in baƙin ciki Allah Ubangiji ya jarraba mutum da shi, kuma ya zama cewar ba zai isar wa mutum ba, zai yayi masa ba, ya mutum zai? To Allah subhanahu wata'ala shine alkafi, godiya ta tabbata a gare shi. Sannan isarwa Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa daga sharruka. Mutum sai ya kwana ya miƙe ta minshari a cikin ɗakinsa ko a cikin gidansa, akwai sharruka masu yawa, amma Allah sai ya isar masa har ya wayi gari ba abin da ya same shi. Mutum yana cikin tafiya, ba mamaki akwai sharruka a gefensa, a bayansa, a gabansa, Allah sai ya isar masa, sai ya je har inda zai je ba abin da zai same shi. Haka yake faruwa a rayuwar bayi. To wannan kifayar, wannan isarwa ga dukkanin bayi ne. Sai kuma kifaya wace kuma isarwa Allah subhanahu ta'ala ga masoyansa waɗanda suka yi imani da shi suke bin sa, shi ne wato ri'ayar da yake musu, rainansu da yake, tarbiyyantar da su da yake yi, sai ya musu muwafaka, ya zama cewa sai ka ga saɓo a wurinsu kamar wani abu ne da idan mutum ya ɗan, kamar wani poison, kamar poison. Shi kuma wanda bai sami irin wannan kulawar ba ta Allah subhanahu wataala, sai ka ga cewar sabo a wurin shi kamar irin ya fi zuba zaki. Kaga yana ta enjoying, yana ta mai murna da tsalle zai yi sabo ko kuma yana sabo. Sai dai idan ya yi sabon kuma shi ya san abin da zai ji a cikin zuciyarsa. Dan ai ba za a bar shi haka ba. Ai duk mutumin da ya sabo ai ba za a bar shi haka ba. Ai kawai hauka ne. Sai kaga mutum yana cikin rayuwar hauka, yana ta plan zai yi sabo, yana ta murna zai yi sabo. Amma shi kuma wanda Allah subhanahu ta'ala ya kula da shi, ya tarbiyyantar da shi tarbiyyantarwa irin ta masoyi ga masoyi, sai ya zama cewa shi kuma wannan abin da ake ta ɗauki a yi na sabo ko ake aikata shi, shi kamar poison ne wanda ba ma zai iya kusantarsa ba. Yanda mutum yake jin tsoron poison, shi haka yake jin tsoron poison. Taufiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya isar masa akan wannan, ya saka katanga tsakanin shi da shi. Idan ma a ce zai yi kuskuren, nan da nan zai firgita, zai dawo ga mahalicinsa ya tuba a matsayinsa na ɗan adam mai kuskure. Bayan wannan sai ka ga cewar cikin taufiƙi na Allah, wato datarwa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya wa bawansa wanda ya imani da shi yake kiyaye dokokinsa muwafaƙa, yi masa taufiƙi ya fuskanci aikin ibada, yana marmarin ya yi wa Allah subhanahu ta'ala abin da yake so, A cika ɗanɗanon harshensa da appetite na neman yarda Allah subhanahu wata'ala, wanda kuwa wanda bai samu wannan ba yana ganin duk wanda yake hanzari wajen bin Allah subhanahu wata'ala da dagewa, sai ga takura kansa yake, matsi kansa yake yi, bai waye ba, baya jin daɗin rayuwar shi, haka zai riga tunani, saboda shi bai sami irin wannan ba. Wannan kifaya Allah subhanahu wata'ala yana yin ta ne ga bayinsa. Kafayar Allah subhanahu wata'ala yana yin ta ne ga bayinsa, masoyansa, masu imani da shi, masu binsa. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya kare shi daga shaiɗanin mutane da aljanu. Jimakircin shaiɗan, sai kaga shaiɗan ya je ya dawo, ya je ya dawo, ba abin da bai riya masa ba, amma ya gane shaiɗan ne, sai ya nemi tsari wurin Allah, sai Allah ya yi masa maganin shi, shikenan. Allah ka sa mu cikin su ya rabbal alamin. Kaga shaiɗanun mutane, subhanallah, su ta tsangwama, ai ba kai kaza ba, ni ba zan, ai ta tsangwama mutum, amma ko a jikinsa sai ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. To sai mu tafi ga faɗin Allah subhanahu wataala, fada'uhu biha. Wato addu'ar da za mu, ibadar da za mu yi ta neman kusanci da kuma roƙo. To daga cikin ibadun da za mu yi wanda suke nuna imaninmu da wannan sunan Allah Alkafi, na farko shine san Allah subhanahu wata'ala da kuma kaɗaita shi da ibada, domin shi ne mahalicci mai arzurtawa kuma mai isarwa. Aiko ya cancanci wannan, shi kaɗai ya cancanta, shi ne ya halitta, shi ne ke arzurta halitta, shi ne kuma ke isar mata. Don me ba za a so shi ba, a kaɗaita ibada gare shi? Allah ka taimake mu. Ibada ta gaba, a tawakkul, tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, wato da kuma amintuwa da isarwarsa. Kar ka ji ɗari-ɗari, kar mutum ya ji shakku, zuciyarsa ta zama tana da yaƙini, yana da satanti akan me isarwa Allah subhanahu wata'ala. To idan mutum ya samu wannan, shine abin da zai kai wa zuciyar mumini nutsuwa, nutsuwa, ya nutsu, hankalinsa ya kwanta, wato a duk lokacin da wasu musibu suka zo da wani firgici. Da zarar musibu sun farwa mutum da firgici na rayuwa, sai ya aminta da isarwa Allah subhanahu wa ta'ala. To nan da nan sai ya zama cewar wannan amintuwar da ya yi sai ta cire masa tsoro daga dukkanin wani mahaluki ad-da'if. Wato idan mutum ya dogaro da Allah, ga Allah subhanahu wata'ala na gaske, ya amince da isarwa Allah subhanahu wata'ala, zuciyarsa za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali a duk lokacin da wata musiba ta same shi. Kuma tsoro zai fita daga cikin zuciyarsa na abin halitta. Abin halitta mai rauni ne, abin halitta kowaye shi yana ƙarƙashin buwayar Allah subhanahu wata'ala da rinjayinsa da ƙarfinsa. To rinjayin Allah kuwa da ƙarfinsa da isarsa za mu zo mu yi su a cikin sunayensa wanda suka ɗauki waɗannan ma'anonin. Rinjayi na Allah da ƙarfin Allah da isarwarsa ta fi ƙarfin duk wani abin halitta. Da haka kowane abin halitta ƙarƙashin su yake. Sometimes ina tunani duk zalunci mai zalunci da wani hura hanci mai hanci, idan da a ce zai taso da zaluncin shi, a ce iska guguwa kawai ta taso, tana tasowa irin mai ƙasan nan sai ta cika wa idansa, sai ta cika idansa da ƙasa, shi ke na ban maganin shi. Ko makami ne a hannun shi, subhanallah, ta kansa zai yi kawai, yana mi ya koma kuma mi neman mafitar idansa. To Allah kawai yana barin bayi ne saboda shi alhalim ne. Ai kun san ma'ana alhalim. In ba haka ba, ɗan ƙanƙanin abu daga cikin abin halitta su wane mutum? Da haka sai tsoron abin halitta ya fita daga cikin zuciyar mutum, ya amince da isarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ta gaba, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma a lokacin abubuwa wanda A zahirancensu sharri ne da kuma abin ƙi ne. Wato a zahirance abu ya samu mutum, a zahiri kowa abin da zai faɗa wannan abu sharri ne, abin da kowa baya so ne. To a lokacin in dai mutum ya yi imani da sunan Allah Alkafi, sai ya kyautata wa Allah zato, zai isar masa. A duk lokacin da abubuwa suka zo wanda a bayyanansu abubuwa ne na sharri, abin da ba a so, abubuwa masu ƙona rai, sai mutum ya kyautata zatonsa ga Allah, saboda wa ya san cewar wannan abin alkhairi ne? Ba wanda ya sani. La'alla wannan abin alkhairi ne. Haka Allah ya da bayinsa. Yanzu dubi na Aisha, lokacin da wata musiba ta same ta, musibar da ko da tarihinta mutum yake ji ko yake karantawa, wallahi kafin ya gama, kafin ya zo kan yadda ta samu mafita, sai mutum hankalin shi ya tashi. Aka yi wa Nana Aisha, tsarkakakkiyar baiwa ta Allah subhanahu wata'ala, mai matuƙar ƙuruciya a lokacin, wacce ta samu tarbiyya a gidan wanda ba irinsa al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Sannan tana yarinyarta, bata san ma, bata waye, ma'ana shekarunta ba su kai ba, ta zo ta zauna a ma'ana ta zo ta dawo gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma aka tunkare ta da sharri wanda yake mafi muni. To duba, a zahirin ɗinsa sharri ne. Da haka Allah ya ce la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum. To subhanallah, to lokacin na Aisha ji irin halin da ta shiga da mahaifanta ma da masoyanta, amma me ya zama a zahirin ɗinsa sharri ne, abin da ba a so, abu mai ƙona rai. Nabi alaihi salatu wasallam ya shiga cikin wani hali, mahaifanta suka shiga cikin wani hali, masoyanta suka, sahabbai suka shiga cikin wani hali, saboda komai subhanallah ya zama abin da irin kowa yana firgici yana tsoro. To da isarwa Allah subhanahu wata'ala ta zo mata, me ya faru? Daraja aka ɗaga mata, martaba aka ƙara mata, kusanci da Allah, abubuwa daban-daban wanda har duniya ta ƙare gashi nan muna karantawa. To saboda haka abin da ya fito a zahiri sharri ne, abin ƙi ne, abu ne mai ƙona zuciya ya rabu. To mutum sai wa Allah zato mai kyau, ka tabbatar da cewa shi ne dai alkafin, wallahi kuma zai isa. Don haka malamai suka ce ka isarwa Allah subhanahu ta'ala gabawa, wato ba ta nufin ya isar masa ga abubuwa irin na farin ciki waɗanda suke a bayyana farin ciki ne, ni'ima ce, ba haka ba ne. Abin da ake nufin isarwa shine a cikin abin da mutum yake ƙi, bawa yake ƙi, shine ma'anar kuma sunan Allah Al-Latif in kun tuna. Wato lokacin da abu ya zo a zahirance yadda ake ganinsa abu ne wanda yake sharri, to idan Allah subhanahu ta'ala ya isar sai kuma ya juyar da shi, sai zama sai ya bayyana alkhairi ne. Sai ibada ta gaba, yawaita ƙanƙar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi ne mai isarwa. Sannan sai kuma tawassuli. Bawa zai tawassuli da wannan sunan idan yana neman dacen Allah subhanahu wa ta'ala, yana neman kariyarsa, yana neman tabbatuwa akan imani, akan addini, sai mutum ya ta yawaita addu'a da wannan suna na Allah Alkafi. To ‘yan uwa, zan dakata a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, kuma a yi min haƙuri bisa jinkirin jin shirye-shiryen nan. Insha Allah muna nan muna neman taimakon Allah da shirye-shiryen. In Allah ya yarda, duk masu son programs ɗin nan Allah zai faranta musu ransu farin ciki mai tsawo mai yawa. Ku yi min addu'a kuma ku yi haƙuri. والله تعالى أعلم، ونسبة العلم إليه أسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.